Majalisar Wakilai sun zabtare albashinsu da kashi 50 don samar da maslahar yunwa a faɗin ƙasar nan. Najeriya za ta rasa manyan attajirai masu zuba jari a cikin wannan shekarar. Hukumar soji sun kama muggan bindigai a ƙaramar hukumar Barkin Ladi ta jihar Plateau. Idan labaran ya tsallaka wajen Najeriya, Joe Biden ya kamu da cutar coronavirus daidai lokacin da jigajigan jam'iyyarsa ke fatan ya janye takararsa. Idan labaran ya kuma babin wasanni, Ingila za ta jira Pep Guardiola ya kammala aiki da Manchester City kafin ta naɗa shi mai horar da 'yan wasanta. Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da dare, sannu da sake kasancewa da ku a ɗakin watsa labarai na Dimokuraɗiyya TV Alhamis 18 ga watan Yuli na shekarar 2024 da muke a ciki, miladiyar Annabi Isa alayhi salam, wanda ba shi da bambanci da 12 ga watan Almuharram na shekarar 1446 hijirar ma'aiki Annabin tsira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga birnin Makka zuwa Madinatul Munawwara. Tun kafin yanzu ku riga da kun ji kanu, yanzu kuma sai mu gyara zama dan jin labaran bi da bi. Sunana Sha'ib Abdullahi. 'Yan majalisun wakilan tarayya sun zabtare albashinsu da kashi 50 kan matsalar yunwa da ake fama da ita a faɗin ƙasar nan. Wannan da ya biyo bayan ƙudurin da mataimakin shugaban majalisar ya gabatar, Honorable Benjamin Okezie Kalu, a gaban majalisar kuma ya samu goyon baya. 'Yan majalisun za su haƙura da kashi 50 ne na albashinsu na tsawon watanni 6 don baiwa gwamnatin tarayya gudunmawar yaƙi da matsalar yunwa da ta yi wa ƙasar nan da baibayi. Rahotanni sun tabbatar da cewa wannan zai baiwa gwamnati samun damar rarar naira miliyan 108 dukkan wata domin cimma burin da take da shi. Tuni dai majalisar ta buƙaci shugaban kwamitin jin ƙai na majalisar ya fara gabatar da shirye-shirye. Wasu bayanai sun tabbatar da cewa yunƙurin zanga-zanga da ake da burin yi a nan gaba kaɗan saboda wahalhalun rayuwa na daga cikin dalilan da ya sa 'yan majalisun suka ɗauki wannan matakin. Zanga-zangar ɗalibai ta ɓarke a wasu daga cikin jami'o'in tarayya na gaba-gaba a faɗin ƙasar nan kan batun ƙazantar farashin kuɗin wutar lantarki. Alƙaluma dai sun tabbatar da cewa jami'o'in tarayya guda 11 suna biyan kuɗaɗe da yawansu ya kai naira biliyan 300 a fannin wutar lantarki kawai. Rahoton ya ce jami'ar Legas na biyan naira miliyan 300, sai ta Ibadan da ke biyan naira miliyan 280, sai jami'ar Ilorin da ke biyan naira miliyan 230. Sai Obafemi Awolowo da ke biyan naira miliyan 300, jami'ar fasaha ta Akure ita ma tana biyan naira miliyan 280. Nsukka ma na biyan naira miliyan 250, ita kuwa jami'ar Benin tana biyan naira miliyan 250 ita ma. Alƙaluma sun ce jami'ar Ahmadu Bello da ke Zaria na biyan naira miliyan 350 a ɓangaren wutar lantarki. Aliko Dangote ma da ke Wudil na biyan naira miliyan 248. Yayin da rahoton ya ce jami'ar jihar Jos ma da ke Plateau na biyan naira miliyan 126. Sai ta Abeokuta da ke bayar da naira miliyan 280 a ɓangaren lantarki ita ma. Dama dai kafin yanzu ƙungiyar shugabannin jami'o'i ta ƙasa ta yi hasashen cewar jami'o'i 52 a faɗin ƙasar nan za su iya durƙushewa saboda wannan matsalar. Hukumar shirya jarabawar sharar fagen shiga jami'a ta ƙasa JAMB ta ayyana maki 140 a matsayin maki mafi ƙanƙanta na samun damar shiga karatun jami'o'i a faɗin ƙasar nan. Haka kuma hukumar ta ayyana maki 100 a matsayin mafi ƙanƙantan makin shiga gurbin karatu a kwalejojin kimiyya da fasaha da sauran makarantun gaba da sakandare a zangon rijistar ɗalibai na wannan shekarar ta 2024. Magatakardan hukumar Farfesa Ishaq Oloye ne yake gabatar da hakan a wani taron masu ruwa da tsaki da hukumar ta gudanar can a babban birnin tarayya Abuja. Sai dai daga ƙarshe Farfesa Ishaq ya ce wannan maslahar su ce kuma bai zama lallai jami'o'i su ɗauke shi a matsayin doka ba. An yi hasashen cewa Najeriya za ta yi asarar miliyoyi har kusan miliyan 300 zuwa wasu ƙasashe a wannan shekarar ta 2024, a cewar wani rahoto akan hijira daga kamfanin Henley and Partners. A cewar rahoton, kusan miliyoyin attajirai na duniya ana hasashen za su yi ƙaura zuwa wasu ƙasashe a wannan shekarar da muke a ciki, inda haɗaɗɗiyar Daular Larabawa da Amurka ke kan gaba wajen jerin ƙasashen da za su iya karɓar waɗannan attajiran. Rahoton ya bayyana cewa hijirar shigar kuɗaɗe na miliyoyi ke kan gaba wajen nuna lafiyar ƙasa da girmaman tattalin arzikinta. Henley and Partners kamfani ne na Birtaniya wanda ke gudanar da ayyukan ba da shawarwari Ga gwamnatoci na duniya kan gudun hijira da saka hannun jari. Rahoton ya bayyana cewar Najeriya a matsayin ta tara daga cikin manyan ƙasashe 10 da ke gaba-gaba za ta yi asarar manyan attajirai, musamman masu zuba jari. Rundunar sojojin ƙasar nan ta ce dakarunta sun gano makamai masu yawa na zamani da kuma ƙira gida a gundumar Fan da ke yankin ƙaramar hukumar Barkin Ladi ta jihar Plateau. Cikin wata sanarwa da sojojin suka fitar, sun ce sun ƙaddamar da samamai a ƙauyukun gundumar ne bayan da wasu ɓata gari suka kashe wani jami'in shige da fice a lokacin jami'an tsaron ƙarƙashin rundunar Operation Safe Haven ke gudanar da sintiri a yankin. An ce ɓata garin sun kashe jami'in ne a lokacin da yake duba motarsu wadda ake zargin sun ɗauko makamai a cikinta. Bayan hakan ne ma jami'an sojoji suka ƙaddamar da samame da nufin gano makami tare da kama mutanen da ake zargi da wannan aika-aikar. Bayan shafe mako guda, dakarun suna gudanar da atisaye, sun kama mutum takwas tare da gano makamai zamani na ƙirar gida a ƙauyakun Ratasa da Ratoso da kuma Sangasa, duk a gundumar Fan da ke yankin ƙaramar hukumar Barkin Ladi, in ji rahoton. Bindiga ƙirar AK-47 guda 12 da samfurin AK-47 ƙirar gida guda 12 da ƙananan bindigu guda 15 da kwansan harsashi na AK-47 guda 15 da kakin sojoji da harsashe guda 250 da sauran makamai, ciki har da kwari da baka da babura guda bakwai. Masu kallon mu, kada ku shagala, waɗannan labaran suna zuwa muku ne daga ɗakin watsa labarai da shirye-shirye na Dimokuraɗiyya TV. Kada ku manta, za ku iya bibiyar mu a shafin Facebook Dimokuraɗiyya. Madalla, barkamu da dawowa. Idan labaran ya tsallaka wajen Najeriya, Yariman Saudiya Muhammad bin Salman ya tattauna da shugaban Rasha Vladimir Putin ta wayar tarho. Jaridar Saudi Geza ta rawaito cewa shugabannin biyu sun tattauna yadda za su yaukaka dangantaka tsakanin ƙasashen su guda biyu, tare da yadda za su samar wa ƙasashen nasu ci gaba ta fannoni daban-daban. Ƙasashen Rasha da Saudiya na cikin ƙasashe masu girman tattalin arzikin man fetur a duniya. Shugaban Rasha na ƙoƙarin ƙulla ƙawance da ƙasashen yankin Asiya bayan samun tsamin dangantaka tsakanin ƙasashen yamma kan batun yaƙi da Ukraine. Shugaban Amurka Joe Biden na fuskantar sabon matsin lamba kan haƙura da takara bayan gwaji ya tabbatar cewa ya kamu da cutar coronavirus. A ranar Laraba ne da ya fara gwamnatin ƙasar ta White House ta fitar da sanarwar cewa shugaban mai kimanin shekaru 81 ya nuna alamun kamuwa da cutar. Sakatare yaɗa labaran shugaban Karine Jean-Pierre ta ce an yi wa shugaban rigakafi kuma da alama da sauƙi. Mr. Johnson Pera ta ce shugaban zai killace kansa a gidansa da ke Delaware, yayin da zai ci gaba da gudanar da ayyukansa daga can. Hakan na zuwa ne daidai lokacin da shugabannin jam'iyyar Democrat a majalisar dattawa da wakilan Amurka suka buƙaci shugaban ƙasa Joe Biden ya janye daga takararsa a ɗora wani saboda gudun kada su sha kaye. Rahotanni sun ce shugaban ɓangaren majalisar dattawa Chuck Schumer ya yi ganawar keke da keke da Biden ɗin, inda ya gabatar masa da wannan buƙatar a ofishinsa da ke fadar White House. Yanzu kuma sai ɓangaren wasanni. A shirye hukumar ƙwallon ƙafa ta Ingila take ta jira Pep Guardiola ya bayar Manchester City kafin ta naɗa shi a matsayin wanda zai maye gurbin Gareth Southgate a matsayin kocinta na dindindin. Bayan tsohon kocin Liverpool Jurgen Klopp ya nuna rashin sha'awar karɓar aikin horar da 'yan tawagar. Shi ma kocin Tottenham Ange Postecoglou na daga cikin waɗanda ake sa ran zaɓa domin maye gurbin Southgate ɗin. Dole sai an yi taka-tsantsan, in ji masana, wajen karɓar aikin horar da 'yan wasan Ingila saboda manyan ƙalubalen da ke da baibaye da ita. To amma duk da haka, Wayne Rooney, tsohon mai taka mata leda, ya shiga sahun Frank Lampard da Steven Gerrard wajen son karɓar aikin. To masu kallon mu, ƙarshen labaran kenan, sai dai kafin sallama da ku ga bitar waɗanda suka gabata. Tun da farko kun ji cewa 'yan majalisun wakilan tarayya sun zartare albashinsu da kashi 50 don samar da maslahar yunwa a faɗin ƙasar nan. Najeriya za ta rasa manyan attajirai masu zuba jari cikin wannan shekarar. A cikin labaran da na karanta, kun ji cewa sojoji sun ce sun kama buggan bindigu a ƙaramar hukumar Barkin Ladi ta jihar Plateau. Da labaran ya tsallaka wajen Najeriya, kun ji cewa Joe Biden ya kamu da cutar coronavirus daidai lokacin da jigajigan jam'iyyarsa ke fatan ya janye takara. Muka kuma babun wasanni, tuni kun ji cewa Ingila za ta jira Pep Guardiola ya kammala aikinsa da Man City kafin ta naɗa shi mai horar da tawagarta. Za ku iya bibiyar ma shafin mai Facebook Demokradiyya ko kuma ku tafka mahara a shafinmu na intanet www.demokradiyya.com.ng, wanda za ku iya samu a yankunan salula. A madadin shugaban gidan talabijin na Dimokuraɗiyya TV Mustapha Haruna Karifa, Ibrahim Abiwa ne sada na ku. Shaba Abdullahi sunana, nake cewa mu kwana lafiya daga nan Dimokuraɗiyya TV.